By reading too. Ka ɗaukaka da karatu. Karanta yau domin ka ɗaukaka gobe. One, I have a car. I have a car. To wannan zan jujjuya shi ta yadda kafin in zo fassara shi, ta yadda zai zamanto ka gane yadda ya kamata kai ma ka jujjuya wani abu makamancin haka. I have a car. I don't have a car. Do I have a car? Yes, I do. Don't I have a car? Yes, you don't. Me ake nufi a nan? I have a car. Ina da mota. I don't have a car. I don't have a car. Bani da mota. Do I have a car? Ko ina da mota? Yes, I do. Eh, ina da ita. Don't I have a car? Bani da mota ne? Yes, you don't. Eh, baka da ita. To, irin yadda na yi ɗin nan, now do the same with waɗannan. Yanzu ka yi irin wannan yadda na yi, yadda na jujjuya wannan da I ɗin nan, to ka yi amfani da waɗannan kalmomin: You, we, you, he, she, they. Me ake nufi da I? I tana nufin ni. To we kuma tana nufin mu. You tana nufin kai ko ke ko ku. He tana nufin shi. She tana nufin ita. They tana nufin su. Saboda haka ni na ce me? I have a car, ina da mota. I don't have a car, bani da mota. Do I have a car? Ko ina da mota? Yes, I do. Eh, ina da ita. Don't I have a car? Ba ina da mota ba ne? Yes, you don't. Eh, baka da ita. To saboda haka sai ka ɗauki ɗaya bayan ɗaya, ka ɗauki we, kamar yadda na ce I have a car, sai ka ce we have a car. To you ita ma, ma'ana in ka ce we have a car, to sai ka yi har zuwa ƙarshe kamar yadda na yi. Sannan sai ka ƙara ɗaukar you, sai ka ɗauko you ita ma, sai ka yi mata you have a car, sai ka yi ita ma har zuwa ƙarshe kamar yadda na yi, har sai ka je they. Sannan kuma ka rubuta ko ka rubuta akan takarda. Ya zamanto za ka yi juyi nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Za ka yi juyi biyar, shida ne, amma ga ɗaya na yi ma, ga ɗayan na farkon na yi maka. Saboda haka a gaggauta yin aikin, sai ya zamanto an ɗau hotonsa an turo min akan takarda, ko kuma a yi min shi ta WhatsApp kai tsaye, a shiga cikin a yi typing da rubutun WhatsApp, a ɗau ɗaya bayan ɗaya a yi. Yanzu ga na ɗaya na yi, to sai a ɗauka ƙarƙashin na ɗaya, sai a yi we ɗin har zuwa ƙarshe.